Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madari, kashi na 78 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Halisa na ƙoƙarin ta yi magana ya katse ta da faɗin, ina jiran ku yanzu yanzu. Kashe wayar sai ya ajiye a gefe ya ci gaba da girgiza ƙafafunsa. Zainab duk wasu matakan kare kanta ta tanade su, tana jiran su zo a yi wacce za a yi. Halisa, Naja'atu ta ja gefe ta faɗa mata abin da ke faruwa. Dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi da kiran gaggawa da mijin nasu yake musu. Halisa na driving ta ce, Naja'atu, anya ba Zainab ce ta je masa da wani sharrin ba? Cikin rashin damuwa ta ce, idan ta je masa da sharri kanta zai koma insha Allah, mu dai babu abin da muka yi mata. Halisa ta shiga girgiza kanta tare da faɗin, al'amarin Zainab sai gyaran Allah. Ni tun zamanta a guri na fuskanci canjawarta. Tun da lafiya lau muka zo to amma ganin gold ɗin da ke wuyanki da wuyana ya sa ta canza fuska. Na san abin da ya tayar mata da hankali kenan. Murmushi Naja'atu ta yi ta ce, to ai sai ta je ta yi ta damuwa, ita ciwo zai kama ba wani ba. Gold kuwa ni da ke nake so mu yi anko. Ita ta yi nata ita kaɗai tunda ba ta da mutunci da kawaici. Wallahi biki ji yanda raina ya ɓaci ba da ta fito fili ta nuna ba za ta bani ‘yarta ba. Halisa ta ce ai sai ki yi haƙuri ki ƙyale mata ‘yarta, ke ma Allah zai baki. A harabar gidan suka same shi zaune a kan wata farar kujera. Halisa ta gyara fakin, Naja'atu ta buɗe mata ƙofar motar ta fito. Tana yatsuna fuskarta. Dan zaman driving ɗin da ta yi ya janyo mata ciwon mara. Dama dai tana yi sama-sama tun a gidan bikin. Daurewa kawai take yi. Miƙewa ya nufi gurin Zainab, duk suka rufa masa baya, zama ya yi kan kujera. Zainab ta yi wanka ta canza kwalliya ta zauna kusa da shi tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A haka suka shiga suka same su. Dukkaninsu sai da wani abu ya taɓa zuciyarsu, amma suka dake suka zazzauna. Falon ne ya ɗauki shiru na minti 2 kafin ya yi gyaran murya ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, Halisa, ke ce babba a cikinku. Ina so ki faɗa min abin da ya faru a gidan bikin Salim. Halisa ta ce, ban gane na faɗa maka abin da ya faru ba. Ok, ta zo ta faɗa maka wata magana ne? Tsawa ya buga mata ya ce, kada ki mayar da ni sakare mana. Kin san komai kina nuna baki sani ba, ko me aka yi wa Zainab? Ai ku ne kuka ba da goyon baya saboda kun ga kuna da fada a gidan, jama'a sun fi sanin ku. Shi ne za ku ware ta ku haɗu ku ci mutuncinta a kan wane dalili? Ya ƙare maganar cikin tsawa. Naja'atu a dake ta ce, wallahi Zainab ki ji tsoron Allah. Yanzu me aka yi miki da har za ki zo ki faɗa masa duk don ki haɗa shi da ‘yar uwarsa? A fusace ta ce, ke dalla malama ki yi mana shiru, duk ba ke ce kika janyo komai ba da har za ki ce na ji tsoron Allah. Ku ne dai za ku ji tsoron Allah ba ni ba. Halisa ta ce, kawai saboda ta nuna ƙaunarta a kan ‘yarki sai ki mayar da abin sharri. A gaskiya Zainab ki canza hali wallahi. Ba zan canza ba. Ba zan canza hali ba, sai dai ku ku canza hali, ni ba munafuka ba ce. Shi yasa ai kuka ware ni saboda ban iya gulma da munafurci ba. Yanzu me na ware ni kuka saka gold iri ɗaya bayan ni kun san ba ni da shi? Ai wallahi Naja'atu ke ce babbar munafuka. Naja'atu ta buɗe baki tana kallon ta cike da mamaki ta ce, ni kike kira munafuka? To idan ba munafuka ba mece ce da har za ki siyo muku gold iri ɗaya ban da ni? Dariya ta ce, okay, sai yanzu na gane abin da ke damun ki, baƙin ciki da hassada kike yi mana. Gold kuma na siyo ba kya cikin tsari na, shi yasa ba na so na yi iri ɗaya da ke, banza mara hankali kawai. Kafin ta ƙarasa ya buga mata tsawa wai ta yi shiru. Ta kalle shi cike da mamaki, me yasa lokacin da Zainab take magana bai ce komai ba, sai ita zai katse wa hanzari? Ai kuwa sai ta fusata ta ci gaba da watsawa Zainab baƙaƙen maganganu. Wanda ya sa ita ma ta fusata ta miƙe tsaye ta fara mayar da martani. Kafin ki ce kwabo gurin ya hargitse. Naja'atu da Zainab sai hayaniya suke. Halisa da shi uban gayyar na hana su amma kamar sake tunzura su suke. Halisa ta kalle shi rai a ɓace ta ce, yanzu me ya amfanin abin da kai? A ce dama tara muka yi domin mu yi hayaniya kawai? Saboda Zainab ta zo ta faɗa maka magana sai ka hau kai ka zauna babu bincike? Wallahi ka gyara zamanta. Katse ta yi cikin ɗaukar caji ya ce, fita ki bani guri, ki koma gurinki. Halisa tsaki ta ja ta ɗauki jakarta tinƙis tinƙis ta kama hanyar fita. Ba za ta iya da jarabar nan ba. Shi kuwa tsakaninsu ya shiga yana musu magana su bari, don gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi, don ya san hayaniya da ya san hayaniya za su yi da bai tara su a guri ɗaya ba.
Naja'atu jakarta ta ɗauko, ido jawur ta kama hanyar fita, sai dai kafin ta ƙarasa bakin ƙofar ta yanki jiki ta faɗi. A take ta shiga yin wani irin haki tana riƙe ƙirjinta. Ba shi kaɗai ba, har Zainab ɗin sai da hankalinta ya tashi, a gigice ya rirriƙe ta yana ƙoƙarin miƙar da ita tsaye, tana ƙoƙarin kwanciya. Zainab ta zo ta tsaya gabanta na faɗuwa. Abba fita ya da sauri ya fito da mota ya umarci mai gadi ya buɗe gate. Naja'atun ya hango ta fito daga gurin Zainab tana ƙoƙarin fita. Bayan ta ya bi da sauri yana kiran sunanta, ta buɗe ƙaramar ƙofa da sauri ta fita daga gidan. Hanya ya fara bi hawaye yana zubo mata. Hanya ta fara bi hawaye yana zubo mata, wannan masifa ina za ta iya da ita? A ce mutum ya kasa fin ƙarfin gidansa. Halisa ce ta fito daga gurinta tana kiransa, ya tsaya yana kallonta. Duk ya zama kamar zautacce. Mata suna so su haukatar da shi. Tana cizon lips ɗinta ta ce, haihuwa zan yi fa, ka fito da mota mu je asibiti. Sai ya rasa ina zai nufa, gurin Naja'atu ko gurin Halisa. Allah sarki, ya bani tausayi. Gurin Halisan ya nufa ya taimaka mata suka fito tare. Mota ya sa ta yi kira Zainab, a gurguje ta fito ta shiga motar suka nufi asibiti. Naja'atu kuwa na fita ta samu a daidaita sahu gidan Alhaji ta nufa, ranta a matuƙar ɓace. Amma ko da ta je bata shaida wa kowa abin da ya faru ba, kawai ta bar abin a cikin ranta. Ƙarfe 9:30 na dare Halisa ta haihu, an sami ‘ya mace ƙatuwa tubarkalla. Bebin na kama da babanta sosai. Dama duk yawanci ‘ya'yansa kama suke da shi, Ummi ce kawai ke kama da mamanta. Dr. Sa'adatu ita ce ta tsaya ta yi tsaye a kan Halisa har sai ta tabbatar komai ya daidai tukunna hankalinta ya kwanta. Baby da mamanta sun yi tsaf gwanin sha'awa. Karamcin Dr. Sa'adatu ya tsaya masa a rai. Matar na matuƙar ƙaunarsa da iyalansa. Ya san duk abin da take yi ya fi ƙarfin irin kuɗin da yake bata. Lokaci guda ya ji yana tausayinta a cikin ransa. Yana son mace mai hankali wacce ta san abin da take. Tabbas Dr. Sa'adatu ta cancanta a so ta. 11 saura na dare ya shiga gidan Alhaji, shiru gidan. Lokacin duk sun kwanta, gurin Hajiya Rabi ya shiga. Allah ya sa ba ta yi bacci ba, jin sallama ya sa ta fito da sauri. Ganin sa a tsaye ya sa gabanta ya faɗi, ta ce Allah ya sa dai lafiya, ya ce lafiya lau. Halisa ce ta sauka, ta haifi ‘ya mace, yanzu haka tana gida lafiya lau ita da yarinyar. Hajiya Rabi ta faɗaɗa fuskarta da fara'a ta ce ikon Allah, ɗazu fa muna tare da ita babu wata alamar haihuwa a tare da ita. Ko da yake ai ikon Allah ya wuce wasa. Ya ce wallahi kuwa Allah ya kawo mata da sauƙi. Ta ce haka ake so ai, Allah ya raya. Amin ya Allah, bari na shiga gurin Hajiya. Bayansa ta bi tana faɗin Allah ya sa ba ta yi bacci ba don tun ɗazu na ji tana kukan ƙafafunta na ciwo. Jin muryoyinsu ya sa yayan Ramlatu da Naja'atu suka fito daga ɗaki da sauri. Hajiya Rabi ta kalli Ramlatu da faɗin kun ji Halisa ta haihu yanzu yanzu, an sami ‘ya mace. Dukkaninsu farin ciki ya nuna a fuskarsu. Yaya Ramlatu ta kalli ɗan uwan nata cike da farin ciki ta ce, yanzu tana asibiti ko tana gida? Hankalinsa na kan Naja'atu ya ce tana gida yanzu haka. Ramlatu ta ce to ai sai mu tafi tare da kai na zauna a gurinta. Tausayi ta ba shi jin abin da ta ce. Ramlatu na tsaye a kansa da iyalansa musamman Naja'atu da Halisa. Amma ya rasa me yasa take nuna ƙiyayyarta a kan Zainab. Hajiya Rabi na ƙoƙarin fita ta ce Hajiya dai yanzu ta yi bacci, kada a tashe ta. Da safe sai na sanar da su haihuwar ita da Alhaji. Ya ce to Allah ya kai mu. Naja'atu bayan Ramlatu ta bi ba tare da ta kula shi ba don har yanzu haushinsa take ji. Ya Ramlatu ta ce ke ma ai sai ki zo mu tafi tare ko? Shiru dai tana nazari, da ta yi rantsuwar ba za ta ƙara shiga gidan ba saboda abin da ya faru, amma dole ta karya rantsuwarta. Halisa ta wuce komai a gurinta. Mayafi ta yafa suka fito tare, Abba ganinta tare da yaya Ramlatun ya sa shi sauke ajiyar zuciya. Ya kama hanyar fita suka bi bayansa. Sai bayan sun hau titi ya kalle ta tana zaune kusa da shi, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Nan farin cikin haihuwar Halisa ya sa ta ɗan ji sassauci a cikin zuciyarta. Sassauta murya ya ce yaran sun yi bacci ko? Mm, sun yi bacci sai dai da safe. Dan azumi ya kawo su. Ya ce to shi kenan, babu wanda ya sake magana a cikinsu. Har suka isa gidan. Yaya Ramlatu da Naja'atu kai tsaye gurin Halisa suka nufa, ikon Allah. Suna shiga ɗakin suka tarar da Zainab zaune a gefen gado da baby a hannunta. Ita kuma Halisa lokacin tana toilet. Zainab saurin sunkuyar da kanta tai tana jin kunyar haɗa ido da Ramlatu. Addu'a take Allah ya sa Naja'atu bata faɗa mata abin da ya faru ba. Ya Ramlatu zama ta yi a kan sofa tare da cewa ba ni ‘yar. Zainab da sauri ta miƙa mata bebin tana gaishe ta. Amsawa ta yi hankalinta na kan bebin tana murmushi. Zainab sumi-sumi ta kama hanyar fita. Naja'atu ta bi ta kallo cike da takaici, karo suka ci da shi ya zo zai shigo.
Ya ce, kina ciki dama? Ta ce, i. Anty Halisan ta shiga toilet. Nazarin ta yi na minti 2 kafin ya ce, ok, ki je gurinki, ga ni nan zuwa. Zainab ta wuce shi, shi kuma ya shiga ɗakin Halisa. Naja'atu ƙasa ta yi da kanta lokacin da ya shigo ɗakin, kallon fuskarsa ba ta ƙaunar ta yi, saboda abin da ya musu ɗazu ita da Halisa. A ganinta duk wani rashin son zaman lafiya daga gurin Zainab yake fitowa, kuma ya san gaskiya amma yake takewa yake goyon bayan Zainab ɗin. A duk lokacin da za ta kawo masa magana baya tsayawa ya yi bincike a kai. Zai hau ya zauna ya yanke hukuncin da bai dace ba. Tabbas Zainab za ta iya raba zumuncin da ke tsakaninsa da 'yar uwarsa, tunda ba ta da haƙuri. Ta tabbata Yaya Ramlatu ba ita ce ba ta ƙauna ba, halinta ne ba ta so. Yanzu ina laifin wanda ya nuna yana ƙaunar ɗanka a gaban mutane, ta kunyata ta, ta nuna ba za ta ba ta ‘yarta ba. A gaskiya al'amarin ya yi mata ciwo sosai, tana roƙon Allah ya ba ta nata ita ma. Muryar Ramlatu ta ji tana faɗin, au. Ashe wuta ta zo ta kunna maka a gida. Anya kuwa Abbas, wannan yarinyar ba so take ta haɗa ka da kowa ba? Ina tunanin ma zumuncin da ke tsakanina da kai za ta raba, tunda har ta iya zuwa ta kawo maka ƙarata. Kai kuma ka zo ka tsaya a kaina kana tuhumata. Sassauta murya ya ce, ni fa ba hayaniya na ce ki ba, magana muke ta fahimtar juna. Zainab ta zo tana kuka tana faɗin kin tara jama'a kun taru kun ci mutuncinta. Shi ne nake so na ji dalili, amma ni Zainab bata isa ta haɗa ni da kowa ba. Yaya Ramlatu za ta yi magana Naja'atu ta katse ta da faɗin, yaya, ki yi shiru don Allah, ba girman ki ba ne. Tunda ita ta raina ki ba ta ganin ƙimar ki, mu muna gani. Ba na so kina sa kanki a cikin sabgar da za ta sa girman ki ya zube. Ramlatu ta ce, a'a Naja'atu, ba zan yi shiru ba. Tilas na yi masa bayani don saboda ya daina ganin kamar takurawa matarsa aka yi. Ni da ita da ku duk ɗaya kuke a gurina. Abin da ya sa na tsane ta mugun halinta, kuma har yanzu idan na kalle ta sai raina ya ɓaci idan na tuna da marin da ta yi min. Bayan haka ta sa ɗan uwana ya ɗauko min 'yan sanda. Fashewa ta yi da kuka tana fyatar majina, hankalinsa ne ya tashi. Shi fa ba ya tayar da maganar ba ne don rai ya ɓaci, yana so su fahimci juna da ‘yar uwarsa. Don baya son irin bambancin da take nunawa a tsakanin matansa. Amma ba don ya ɓata mata rai ya tayar da maganar ba. Naja'atu ganin Yaya Ramlatu na kuka sai ita ma ta fara. Halisa ta fito daga toilet ta tarar da su suna kuka, shi kuma sai magana yake musu. Ta ce, yanzu ashe Abba Mufida maganar nan bata mutu ba. Ni fa tashin hankalin nan ne ya tayar min da naƙuda wallahi. Ya ce, Halisa, magana ta mutu tuntuni. Tambayar ta nake akan abin da ya faru shine take kuka saboda rashin fahimta. Halisa ta samu guri ta zauna tare da faɗin, yaya, don Allah ki daina kuka, Zainab fa ƙarya take ta shiga tsakaninki da ɗan uwanki. Ko me za ta yi kuwa ki daina damuwa. Yaya Ramlatu ta goge hawaye tare da kallonsa ta ce, ka ce kana so ka ji abin da ya sa matarka kasa zama a gidan biki ta dawo gida ko? Ya ce i. Ta ce, to Naja'atu ta yi sha'awar ‘yarta sai ta nuna ta ba ta aro ta yi mata kwana 2. Kai tsaye ta ce ba za ta bayar ba. Haushin hakan ya sa na yi mata faɗa saboda raina ya ɓaci sosai da yadda ta nuna rashin kawaicinta a kan ‘yar uwarta. Amma babu wanda ya zage ta ko ya ci mutuncin iyayenta, duk wata magana da ta zo ta faɗa maka ƙarya take yi. Shiru ya yana nazarin maganar, abin da ya sa ya saurin yarda da maganar Zainab ɗin, saboda ya san akwai rashin jituwa a tsakaninsu, sannan Halisa da Naja'atu sun nuna masa kansa a haɗe yake, ma'ana sun cire Zainab daga cikinsu, shi ya sa ya yarda da cewar za a iya haɗa baki da su a ci mutuncinta tun da kishiyarsu. Sai kuma yanzu da ya ji farkon al'amarin ya fahimci furucin Zainab ɗin ya janyo duk hatsaniyar, shi ma ya ji rashin daɗin abin da ta yi. Ina laifin wanda ya nuna yana son naka? A zamansa da Zainab ya fahimci halinta na rashin iya magana da rashin kawaici da haƙuri. Matuƙar a kan haƙƙinta ne ba ta iya yin shiru, shi ya sa yake tsoron wani abu na saɓani ya shiga tsakaninsa da ita. Sabida hana shi bacci take da daddare. Ya lura su kuma su Halisan suna ganin kamar tsoro ne ya sa yake biye wa Zainab ɗin da duk abin da ta zo masa da shi, wanda kwata-kwata ba haka ba ne a gurinsa. Kawai yana jin tsoron rashin haƙurinta da mitarta, don kwata-kwata abu baya wucewa a gurinta, ta dinga nanata magana kenan. Ya jima a tsaye a ɗakin yana nazarin al'amarin kafin ya sauke ajiyar zuciya. Ya kalli Halisa da ke ƙoƙarin sa wa bebinta nono. Ya ce, ina fata babu wata matsala ko? Ta ce, babu matsala. Ya ce, to sai ki yi ƙoƙari ki ci abinci kamar yadda Dr. Sa'adatu ta faɗa miki. Ki sha magani kafin ki kwanta. Ta ce, insha Allahu. Salama ya musu ya juya da niyyar fita daga ɗakin, ‘yar uwarsa ce kawai ta yi masa magana. Halisa da Naja'atu shiru suka yi suka bi shi da kallo har ya fice daga ɗakin.
Bayan ya dawo daga sallar asubahi ya same ta, ta idar da sallah, zama ya gefen gado, haɗi da kiran sunanta. Zainab. Amsawa ta tare da juyowa tana kallon sa ya ce, zo nan. Jiki a sanyaye ta miƙe ta je ta zauna kusa da shi. Kallon ta ya a nutse ya ce, jiya yaya Ramlatu duk ta shaida min abin da ya faru a tsakaninku, wanda har ya janyo ta kasa haƙuri ta miki faɗa kan abin da kika yi, wanda ke kika ɗauke shi da wata manufa. Ban ji daɗin abin da kika yi wa Naja'atu ba. Ina laifin wanda ya nuna yana son naka? Shiru ta yi tana zumbura bakinta, ita ya ma za a yi ta ɗauki ‘yarta ta ba wa maƙiyarta? Ai ba zai yiwu ba. Ya ce ko da ba za ki ba ta ba, ai bai kamata ki fito ki faɗa mata gaban jama'a ba. Kin nuna mata iyakarta akan abin da take da iko da shi. Ko da ba na aurenta zan iya ba ta ɗana ta riƙe saboda cancantarta. To ballantana a matsayin uwa take a gurin Ummi. Tabbas na san kamar yadda za ta kula da ɗan cikinta haka za ta kula da Ummi. Amma me na nuna mata iyakarta? Abban Mufida, ni fa ko da ba ita ba, ba zan iya ba da ɗana ya je wani guri ya kwana ba. Kuma ni ban faɗi maganar da wata manufa ba. Dan da na san za su ɗauki zafi to da na yi shiru da bakina. Yarinya dai ‘yata ce, sai na yi niyya zan bayar. Cikin ɓacin rai ya ce, ki min shiru na ce, wato har wani fuffuka kike kina maganar yarinya ‘yarki ce, bayan kin gama azabtar da ita. Ashe akwai ranar da za ta zo ki wannan maganar? To ki daina cika baki. Idan na yi niyya wallahi zan ɗauki yarinyar daga hannunki. Na kai ta duk inda raina yake so sai na ga ƙaryar so. Shiru ta yi gabanta na bugawa, jin abin da yake faɗa. Ya ce an jima ki shiga gurin Halisa. Yaya Ramlatun nan, ki shiga gurin Halisa, yaya Ramlatun na nan ki ba ta haƙuri kan abin da ya faru kin ji ko? Murya na rawa ta ce to. Kwanciya ya kan bed ɗin tare da tsirawar rufin ɗakin ido. Zainab hijabin jikinta ta cire ta je ta kwanta kusa da shi. Ita fa tunda ta ga Naja'atu da ciki to ita ma sai ta samu hankalinta zai kwanta. Jikinsa ta shiga tana shashafa ƙirjinsa tare da sumbatar fuskarsa. Duk da ya san wuya za ta ba shi hakan bai hana shi karɓar tayinta ba. Rungume ta yi a jikinsa yana mayar mata da martanin abin da take masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.